Eh, inda abin da ake son a rusa kenan. Abu Hurairah shi ya ce manzo Allah ya ce kaza, Anas ya ce manzo Allah ya ce kaza, Nana Aisha ta ce manzo Allah ya ce kaza, kaza kaza ɗin nan su ne addinin da muke tafiya da su, mu yi kaza, kar mu yi kaza, in kaza ya faru ga yadda za a yi. Sai aka zo aka rusa su Buhari da suka rawaito sun yi laifi kenan ko. Sa'annan sai aka zo sahabban, to in aka rusa su to yaya za in mace tana zubar da jini ya za ta yi? Afa ada usala, kai ma matarka sai ta ce afa ada usala, matarsa ta ce afa ada usala, kowa ce na daina sallah, to ya za a yi? Wanda zai nuna mana yadda za a yi babu, an rusa abin. Shi kenan sai addini ya zama mai fauda, hargowa da hayaniya. To shi ne duk wanda ke sukan sahabbai ko tabi'ai ko mata maza, manufarsa kenan, inda zai tife, inda zai tike kenan. An fahimta? Man qasa ma lam yarahu bima ra'a arahu ma adha min, wanda ya kiyasta abin da yake gani da abin da bai gani ba, abin da bai gani ba zai iya kiyasta, ai ga wane ya kama hanya ga inda ya kai, wane ya kama hanya na uku, na huɗu, da ya zo ya shiga kasan inda zai kai. Yasa ce man qasa ma lam yarahu bima ra'a arahu ma yadnu ilaihi ma na'a. An fahimta? Duk hayaniyar kenan fa. Yadda muke sallah, yadda muke azumi, yadda muke haji, yadda muke zamantakewa aure da meye da menene, waɗanda suka rawaito muna an zo an rusa su. Ba mutanen kirki ba ne ake faɗa ko? Hadisan da suka rawaito kaza, to shikenan sai a daina, a dakatar, to sai a yi me? Eh? In aka bar wannan to shikenan su Lahallari, su Ashmawi, su Risala, wa'ancan asalin an zo an rusa su, wa'annan kuma fa sai a kokona su kenan su. Manufar kenan fa, ba wata ababa ce mai, ba wani abu ne da yake yana da asali ba. Ba wani abu ne da yake yana da asali ba. In kana da ƙoƙari ka san cewa ai ga Anas, ga Abu Hurairah, ga abin da suka yi na ka tuba rana mai duk ƙaryar da kuke yi, ka san wane shi ma yana kaza, wannan ba wai wai ba ne, ka sani ne bil fil, ka fito kai ta faɗa mana. Ba haka ba ne ba, eh? Wannan zati ƙarya aka ce maka, aka ɗora ka akai kana faɗa. Ka san wane ga aikin da yake, ga abubuwan da yake, ka sani na wannan bil fi'li, ka fito kai ta faɗa mana. In faɗan ke da daɗi. A me yasa wannan aka ɓoɓɓoye su? Saboda ya shafe ka. Ba haka ba ne ba? Shi yasa ba wanda za a shaurare shi. An gama, addini ya cika, sahabbai sun yi abin manzon Allah, ala hal ballagt. Duk addini ya komai ya tafi cikin tsafta da tsari da ɗaukaka. To daga baya duk wanda ya zo yana kawo abin nan, yana farawa ka san inda zai tuƙi, an san me yake faruwa. Eh. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mace in tana son ta ji saukin wannan abin sai ta bi manzon Allah, in baka ba suna shan wahala. Jini ne ke zuwa ba ta san me sababin shi ba. To manzon Allah da wata ta zo ta faɗa, manzon Allah sai ya kasa mata gida uku. Mace da ta saba da al'ada, tana da al'adar da ta saba shekara nawa. Mace da ta san jinin haila da jinin rashin da jinin cuta, ta sani tana bambantawa da mace da yanzu ta fara hailan kuma sai zo mata da matsala. An fahimta? Guda nawa kenan? Macen da ta san jinin hailan, yakinan ta san wannan jinin haila ne, wannan ba jinin haila ba ne. Manzo Allah sai dora ta kan iliminta, in ta ga jinin haila ta dakatar da sallah, tana ganin jinin da ba na haila ba sai ta shiga sallarta. Akwai abin da ya fi wannan sauƙi? Ta san haila, ta san jinin, ta kware, ba shakka ba komai, tana gani ta sani kalarsa da karninsa da yadda take ji a jikinta, tana ganin shi kenan haila ji. Yana canzawa kuma shi kenan ta san wannan ba haila ba ne, istihaza ne, sai ta shiga ibadanta. Wannan tana da wahala? Za ta sha wahala? Ta biyu, wanda tana da al'ada, shekara nawa tana al'ada din, she matsala ta zo ta faru. Manzon Allah ce in lokaci kowane wata adadin kwanakin da kike al'ada din yana kai sai ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki yi shi wanka ki shiga sallah ki koda jini na zubowa. Ya dora ta kan me? Iliminta, a'a, al'adarta. Iliminta shine mai bambanta tsakanin jini da jini. Wannan ya dora ta kan al'adarta, in al'adar ki lokaci Kowane wata tana al'ada, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, kwana kaza. Sai manzo Allah ce da lokacin ya kai shi ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki wanka ki sallah ki, kar ki damu, kada ki damu kanki, in ba ka za ki shiga rudu. To wacce matsala wacce ta samu babban matsala shine yanzu ta fara al'adan kuma sai ta hadu da matsala, ba ta san jinin ba, ba ta bambanta jini kuma ba ta da al'ada. To shine mushkila ko? To ya za ta yi? Sai manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi zaki haila kwana 6 ko kwana 7. Kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7. Kwana 6 ko kwana 7 na wucewa ki wanka ki sallah ki, magana ta kare. In ba wannan mace ta ɗauka ba to za ta sha wahala. Tastazkiru bi salasati ayyamin, tastazkiru ma'ana tantaziru, tastanziru, za ta jira, za ta yi menene da kwana 1 da kwana 2. Su da kansu suka ce in ta yi dakon ta yi jiran har ya wuce kwana 15 jinin na zuwa sai me? A to me yasa ba a ci gaba ba? Me yasa ba a ci gaba ba? A duk wannan suka ce ba ya wuce kaza, ba ya wuce kaza, ba ga manzo Allah ya takaita ya yanke hukunci. In ka bi hukuncin manzo Allah ka huta, in ta ɗauki abin da manzon Allah ya fara ta huta. Guda nawa ne? Wacce ta san kalan jinin manzo Allah ya ɗora ta kan iliminta, ta yi aiki da shi har lahira ta tsira insha Allah. Ta biyu, wacce take da al'ada ta saba haila din, ta san al'adarta, manzo Allah ya ɗora ta kan me? Al'adarta. Da kwanakin al'adar sun wuce ki wanka ki sallah, sallah ki tayi. Wacce ta fara ya zo mata da mushkila, manzo Allah ya zaban mata, ya ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi za ki yi haila kwana 6 ko kwana 7. Shi yasa kowane duk wanda kika ɗauka ya yi, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, yana cika ki wanka ki sallah ta yi. To me kuma mace ke buƙata ne? Amma yana min wasanni, yana kaza da kaza, ya zo kaza, abu ne baki san asalin shi, baki san yadda yake ba. Shi manzo Allah ya yanke miki. An fahimta? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع عن هشام. وقال أبو أسامة عن هشام في هذا الحديث ولكن سيتي وانا رواية ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها. Ki daina ki dakatar da sallah gwargwadon kwanakin da kike haila a cikin ta, shekara nawa kake yi. Thumma ightasili wa salli. In kwanakin suka cika ki wanka ki sallah ko jini na zuba. Manzo Allah ya yanke miki cewa abin da ya sama da kwan al'ada ki ɗin nan istihada ne, ba haila ba ne, ba haila bace, tunda ke baki san baki bambanta tsakanin jini. Wa qala Abu Muawiya an Hisham fi hadha alhadith wa tawadda'i li kulli salatin hatta yaji'a dhalika alwaqt. Aka ce wannan hadisin shazun ne marfu'un wa sawabu alwaqf, mawqufi ne wannan maganar. Wai kowace sallah sai ki sake alwala, kowace sallah sai ki sake alwala. Za mu zo ayi bayanin wannan maganar insha Allah. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر ابن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن سليمان ابن يسار عن أم سلمة أن امرأة كانت تهراق الدماء على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتمت تكي زبد جني زمن من الله صلى الله عليه وسلم. فاستفتت لها أم سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai Ummu Salama ta je ta nemi fatawa daga manzon Allah, ga wannan baiwar Allah ga halin da take ciki. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce litanzur adad al-layali wal ayyam allati kanat tahiduhunna min ash-shahri qabla an yusibaha allazi asabaha. Wai me kenan? Ki duba kwanakin da kike yin haila kafin wannan matsalar ta faru, kwana nawa kike yi? Faltatruki salata qadra zalika, sai ki dakatar da sallah gwargwadon kwanakin da kika saba kina yi din. Fa idza khallafat zalika, in kwanakin suka cika, faltaghtasil, sai ki wanka, Thumma litastansir bi thawbin thumma litusalli, sai ki wanka ki sallah. Abinda ake nufi kenan. Ina ma'ana ta tastansir, ta sa auduga ko ta sa kunzugu, wai saboda kar jini ya zuba. Amma hukuncin shine lokacin na cika sai ki wanka ki sallah. An fahimta? ورواه قتيبة بن سعيد عن الليثي عن نافع عن سليمان بن يسار أن رجلا أخبره عن أم سلمة أن امرأة كانت تهراق الدم فذكر معناه وقال: إذا خلفت ذلك وحضرت الصلاة فلتغتسل بمعناه. وسليمان بن يسار مولى ميمونة بنت الحارث أخو عطاء بن يسار. قال الإمام ما ليتي: إذا استحيضت المرأة، إما تنا جنين إما تنا هيلا، فجاوز دمها أكثر الحيض، sai jininta ya wuce mafi yawancin haila. Wani suka ce kwana 10, wani suka ce 13, wani suka ce 15. Akwai wanda suka faɗa sama 15, suka ce 15. Sai hailanta ya wuce wannan lokacin. Fahiya in kanat mumayyaza bi an kanat tara zamanan, in sai ce in matan tana bambanta kalan jinin haila, ta kware, ta san jinin haila da wanda ba jinin haila ba. Bi an kanat tara daman, tara zamanan daman aswada sakhinan qawiyan, ya ce wani lokaci tana ganin jini baki mai kauri, to haila kenan. Thumma tara raqiqan mushriqan, sannan daga jini kuma da ya tsinke wanda yake ba baki sosai ba. Fa zamanu damil alqawi haiduha tad'u fihi salah. A lokacin da take ganin jini mai kauri din, mai baki, mai sabon jini din, to hailanta kenan, wacce ta daina sallah da azumi. Fa idza taghayyara ila ar-riqa wal ishraq wa huwa zamanu al-istihada, lokacin da jinin ya canza ya tsinke ya zama ba baki kirba ya canza, to lokacin istihada kenan, sai ta yi wanka ta yi sallah. Alaiha an taghtasila wa tusalli wa tusalliya wa tasuma, thumma ba'dahu tatawaddau li kulli salatin faridatin ila an ya'tiya zamanu ad-dam al-qawi fatada'u as-salah. Da kowace aka ce sai ta yi alwala, kowace sallah sai ta yi mata alwala, kowace sallah sai ta yi mata alwala. To in mace tana istihada ta yi alwala ta yi sallan azahar, in sallar la'asar ya ta zo za ta iya yin sallah da wannan alwalar, ko sai ta lalle ne dole sai ta sake alwala? Ba wanda ya karanta babin nan, kowa da ya je ajiyewa ya shagala ko? Eh, ya aka yi shiru? Ya aka yi shiru? وهذا معنى حديث فاطمة بنت أبي حبيش، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقول لها. يتي معنى حديث فاطمة بنت أبي حبيش kenan don manzon Allah ba zai ce mata in lokacin hailan ya zo ki dakatar da sallah, in lokacin ya wuce in ki wanka ki sallah. To manzon Allah ya san cewa wannan matan tana da al'ada kenan, ta san al'adanta kenan ko. Fa idza aqbalat al-haidatu faturki salata illa wa hiya ta'rifu iqbalaha wa idbaraha, ta san adadin kwanakin da take haila kenan. Wa qad rawa Ibn Shihab an Urwa an Fatimah bint Abi Hubaysh anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laha, ya ce an rawaito manzo Allah ya ce mata: idza kana damul haidati fa innaha aswadu yu'raf. Yace ai in jinin haila ne baki ne an san shi, yu'rafu an san shi ko ya'rifu yana karni. Fa idza kana zalika fa amsiki an sala, in kin ga wannan ki dakatar da sallah. Wa qala Makhul, Makhul ya ce an-nisa'u la yakhfa alayhinna al-haidatu, ya ce mata sun san haila. Fa inna damaha aswadu ghalizun, ai jinin haila baki ne kuma mai kauri. Fa idza zahaba zalika wa sarat sufratan raqiqa, in jinin ya tsinke zama jajja haka, fa innaha mustahadatun faltaktasil wal tusalli. In ya zama haka sai ta yi wanka ta yi sallah. Wannan ƙwararrun mata kenan, amma ba kowa ke gane waɗannan ba. Eh, ba kowa ke gane ba. Shi yasa tsarin da manzo Allah ya faɗa miki shi zaki miki huta. Wa hadha qawlu Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa annaha ta'malu bit tamyiz, za ta yi aiki da bambantawa. ولا تنظر إلى عادتها لأن في الأمل بالتمييز اعتبارا لشيء بذاته. Ba ya ce ba za ta bi wannan maganar, ba za ta dubi al'adar ta ba tunda tana bambanta jini. In aka yi aiki da bambanta jini, لأن في العمل بالتمييز اعتبارا لشيء بذاته، أي تاي أيكي ne اعتبارا بالدم، jinin tayi la'akari, wa bi khas sifatihi wa huwa nafsu dami, fa kana aula min itibari zamanihi. Suka ce a wannan magana, suka ce ta yi aiki da sanin kalan jinin shi ya fi tabbas da zaɓin kwanakin da take haila ɗin. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata dama, in kin sani ki aiki da sanin, in ba ki da al'ada ki ga abin da manzon Allah ya faɗa. Qala al-imam fa innaha ta'malu bit tamyiz bi thalath shara'id. Za ta yi aiki da tamyiz, bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihada. Ba kowace mace za ta iya bambanta wannan ba. Eh, ko da ta saba yi, ba ta iya bambanta, don hankalinta ba zai zo ba. Ita abu ne ya zo mata tana Allah Allah su rabu, yaushe za ta saura tana bincike wane kaza, yaushe ki kaza, yaushe ki kaza. Ba ko mafi yawancin su ba za su san wannan ba. To sai aka ce in za ta yi aiki da tamizi yana bukatan sharuɗa guda uku. Ana ji? Ahaduha, kaman ka ce ash-shartul awwal ke, Allah yantaqisa damu alqawiyyu an aqall al-haidi. Sharati na ɗaya, jinin da yake mai kauri, baki mai kauri, aka tabbatar da cewa haila din ne, kada ya ragu kasa da aqallal haid. An fahimta? Aqallul haid, wani suka ce lahazatan, wani suka ce yini, wani suka ce kwana 3. Ba haka ba ne ba? In kika ga wannan sharadi shine kada ya zama kasa da aqallul haid kenan.
Alhaji Malam, da haka ta saba, ita ta saba kwana 3, in ya zama kwana 3 ya zama akalla a wajenta.
Eh eh. Ha, ba aqallul haid a wajen ta ba su ai aqallul haid din an yi ittifaki ne akai. Wayan suka ce me? Lahaza. Wayan suka ce me? Yini da dare. Wayan suka ce me? Kwana 3. To in mazhabin wanda suka ce kwana 3 ne, aqallul haid shine kwana 3, kar ya zama kasa da kwana 3. Wanda suka ce yini ɗaya ne da dare, kar ya zama kasa da yini ɗaya. To wanda suka ce lahaza shine, to ina lahaza zai rabu? Wasani sai ka ashartu Thani Allah yazida ala akthar al-haid, kada ya zama kuma yayi sama da aktharul haid. Aktharul haid shi ma uku suka ce, kwana 10, kwana goma sha nawa? 15, kwana 13, kwana 10, 13, 15. Su ma aka ce in aksarul haidi a mazhabin ku shine kwana 15, kada ya sama da haka. In mazhabin ku 13 ne, kada ya sama da haka. In kwana 10 ne mazhabin ku, kada ya sama da haka. Sharadin kenan ku. Wa shartu thalith, sharadi na uku, Allah yantaqisa damu ad-da'ifu al-mutakhallil bayna ad-damaini al-qawiyayn an aqall al-tuhri. Kada jinin da ke zuwa yana cancanzawa ne, ad-da'if al-mutakhallil, wanda ake gan shi ya canza, ba baki ba jini na farko din ba, shi ma kada ya zamo bayna damaini an aqall at-tuhri, shi kuma kada ya zamo kasa da aqall at-tuhri. Aqall at-tuhri aka ce kwana nawa? Kwana nawa aka ce aqall at-tuhur? Mace za ta aqall at-tuhur kwana 3, kwana 15. Aqalla tuhur, aqalla tuhur kwana nawa? Kwana 3. A gashi nan, wa huwa 15 yawman. Ya kuke bar muna rudewa? Wa huwa 15 yawm aqalla tuhur kenan. Ma'ana aqalla tuhuri ba aqalla al-hayd ba fa. Aqalla tuhuri ma'ana mafi ƙarancin kwanakin mace da za ta zauna a ce tana da tsarki har za ta shiga wani haid, kwana 15. Jiya sai da muka yi magana kuma da kowa ya je ajiye littafi, to ya ilimi, ya za a yi a raya ilimi kenan? Ya za a yi a raya ilimi? Fa'iza ta hallafa shartun min hadhihi shara'id shurut ash-shara'id, in aka rasa sharadi ɗaya cikin wannan sharuɗai guda uku, batala al'amalu bit tamyiz, ba za ta yi aiki da bambanta jinin ba. Wa hiya bi manzilati mustahadatin taraddama ala launin wahidin, ta zama mai jinin cuta kenan, jinin da take gani kalansa ɗaya ce, tunda ba za ta iya ba kenan. Wa sabilu hadhihi an tura'i adataha fi tuhri wal haidi fi salif ayyamiha. Hanyar da zai sa a fahimci wannan, ta kiyaye al'adanta lokacin da take sarki, kwana nawa take yin sarki. Saboda ana magana ne akan aqalla tuhri da aksarul haid akan da shi a ce to shikenan, shi ta yi la'akari in tana al'ada kwana nawa take yi.
In tana tsarki kwana nawa take tsarkaka haila ya zo mata, sai ta kiyaye wannan, shine za ta zauna lafiya ko. Fa bi qadri adatiha fil haid fi kulli shahrin tada'u salata was sawma, gwargwadon al'adanta a kowane wata za ta daina sallah da azumi, yana cika shikenan sai ta yi sallarta. Kuma tattasilu wa ba'dahu tatawadda'u li kulli salatin faridatin ila inqida'i qadri adatiha fi dhuhri. A lokacin za ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallah. Duk sa'an da za ta yi sallah sai ta sake alwala har kafin inqida'i qadri adatiha, sai lokacin da al'adar ta ke cika, al'adar ta ba haila, ma'ana kwana nawa take zama haila ya zo mata, ta zo mata. Wa hadha ma'ana hadith Ummu Salama li tanzur adad al-layali wal ayyam allati kanat tahiduhunna min ash-shahr qabla an yusibaha alladhi asabaha. Ta kalli abin da take yi na wata kafin wannan kullu kowane wata kwana nawa take yi da rai kafin wannan matsalar ta zo, kowane wata ya zama nawa take yi, kwana nawa take zama. Ai kowa ta san za ta yi kwana kaza sai haila ya zo mata, za ta san ta yi haila kwana kaza zai ɗauke. To sai an san wa'annan. Dan Allah wa'annan maganganu in baka je ka zauna kai ma kawa ɗaya ka wahal da kanka ba, ya za a kiyaye wa'annan? In za ka je ka ajiye littafin, to me kina ma nan ilimi da aka yi kenan? Ka zo an karanta maka, an fassara maka, ai maka bayani, sai ka je ka rufe ka ajiye, tafiya zai. Amma kai ma ka je ka zauna, dama kafin ka zo yadda ake karatu, kafin ka zo makaranta abin da za a karanta duk sai ka karanta shi. Abinda za a karanta sai ka karanta shi sau biyu sau uku, ka fahimci abin da za ka fahimta, abin da ya ɗaure ma kai ka fahimci shi ya ɗaure ma kai. To shine in ka zo malam na magana sai kana ganin komai fili, abin da har malam ya gama magana baka fahimta ba shine sai ka sake tambaye. In ba haka ba yadda za a yi karatu. Wallahi muna karatu malami zai ce, Ahmad ka je babi kaza cikin nahawu ka karanta min gobe kafin mu zo. Fikihu ne, tafsiri ne, hadisi ne, nahawu ne, ko menene, sai mun karanta shi sosai ka zama kamar sa'an nan shine za a zo ana karatu kaga ana daga yatsa. Me yasa kaza? Me yasa kaza? Ina kaza? Amma ka je ka zauna ka zo ana magana ka fahimta baka fahimta ba, ya malam zai san ka fahimta ko baka fahimta ba? To shikenan malam sai zo yana ta wahala, yana ta surutu, yana ta magana. Dukkan mu gashi mun karanta, an fahimtar da mu, mun fahimta. Sannan kuma mas'ala ta tashi sai a bugu waya, malam mas'ala kaza zan iya fassara, zan iya ba da fatawa da kaza. To me amfanin abin da aka faɗa maka?
Karmakallahu, lokacin na karanta sai na samu rikicewa yanzu kamar yin alwala da za ta dinga kamar yin alwala da za ta dinga yi duk sallah.
Eh?
Can ƙarshe da na karanta sai na gana na Aisha ana ittifaqi da ba ta amfani da
Ai na ce wannan matsalar za ta zo ƙarshe. Ai ba mu ce sa ai daga ai ina sane na ce mace mai istihaba in ta yi alwala ta yi sallar azhar za ta iya yin sallar la'asar da wannan alwalar? An ba da fatawa? An yanke? Ana daga hankalin, ana jawo hankalin mutane ne. In da wannan tunanin ba shi an saka maka shi kai ta to yayi za a yi, yayi za a yi. Me yoyon fitsari, Allah ya kiyaye. Me istihada, mai zubar da jinin cuta, yayi za su yi? Kowace sallah sai an yi alwala? Shine abin da wani suka ce kowace sallah sai ka yi alwala ko sai ta yi alwala. Wasu malamai suka ce duk abin da ya fi karfinka ba ka da iko a kan shi an yafe maka. Ya yi alwala ko ta yi alwala sai ta yi sallah a zahar, sallar la'asar ya iso, wannan alwala ba ta warware ba, sai dai wani abu daban ya warware wannan alwala. An fahimta? Menene misali? Jinin istihara ko yoyon fitsari. Yoyon fitsari kana sallah ma yana digowa, kana ne? Eh? Kana cikin sallah fitsarin ya ɗigo sai ka yanke ka je ka yi sallah. Ana shakka ne? Ana shakka ne? Duk ka'ida cikin shari'a, duk abin da ke zuwa ba da zabinka ba ya fi karfinka, to shari'a ta yafe, ta sassauta mawa. Kana iya riƙe fitsari, kana iya sake fitsari, sai Allah ya kiyaye sai matsala ta zo fitsarin ke zuwa, yoyon fitsari ba shine yoyon fitsari ba, shikenan ba ruwanka, ka yi tsarki sai ka yi alwala, ta yi tsarki ta yi alwala, Allah ya kiyaye. Aka yi sallah. To zuwa la'asar wannan alwalan fitsarin da ke fitowa ba zai warware maka alwala ba.
Sai in wani abu daban ya warware alwala. Amma fitsari, bawali kada ke warware alwala? Da me kuma? Da abubuwan da ke warware alwala ɗin, waɗanda su kake iya control ɗinsu, kana da iko a kansu, ka hana ko ka saki. To su shine in waninsu ya fito ko ka fitar da shi, to alwala ta warware kenan. Amma wannan alwalar ba ta warware ba, za ka yi sallar la'asar da ita. An fahimta? Haka mai istihada. Wannan magana cewa kowace sallah a yi mata alwala magana ce ta waɗansu malamai. An fahimta? Wa in kana mubtada'a istuhidat awwala ma ra'at ad-dama, yanzu ta fara kuma sai ta fara hailan da rikici. Fa inna Shafi'i yarudduha ila aqall al-hayd. Imam Shafi'i ya ce sai ta yi mafi ƙarancin haila, wa huwa yawmun wa layla. Fatada'u as-salata dhalika al-qadra akhadhan bil yaqin. Je ta daina sallah yawmun wa layla, wai akhadhan bil yaqin. Amma mazhabin shi kenan ko? Thumma taghtasil wa tusalli sa'ira ash-shahr, sai ta yi wanka ta yi sallah sauran kwanakin watan. Wa minhum man yarudduha ila ghalibi adati man hiya fi mithli sinniha min nisa'i ashiratiha. Wani suka ce a'a, sai a duba da ƴan uwanta, yayyanta, kannenta, gwaggwaninta, menene ya matan danginta, sai a duba kwana nawa suke, shi a bata wannan hukunci. Wa huwa qawlu Sufyana, mazhabin Sufyana Thauri kenan. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadith, fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin, inna ma zalika irqun. Qala al-Khattabi yuridu anna zalika illatun hadathat biha min tasaddu al-uruq. Yace ai wannan wata illa ce da ta faru saboda ke tsagewan ballewan jijiya ko tsagewar jijiya, jini ke fitowa. Inda wannan jinin ke fitowa ba shine inda haila ke fitowa ba, fitowarsa take gani amma ba ta san mafarinsu ba, ina suke fitowa ba. Wata salar damu wa laysa bidami al-haidi allazi yaqdhifuhu ar-rahimu limiqatin ma'lumin. Qawluhu fa idza dhahaba qadruha, in gwargwadon ce ya wuce, gwargwadon abin da kike yi kwana nawa ne ya wuce, faghsili anki dama wa salli, ki wanke jini ki sallah. Dalilun ala annaha la tatarabbasu shay'an ba'da zahabi zamani haidha. Wai dalili ne da ake cewa in ya yanke ba za ta kara kwana ɗaya ko kwana biyu ko uku ko uku ko uku ba. An fahimta? Wa qala Malik, Imam Malik ya ce al mustahadatu tatarabbasu ba'da zamani haidha thalathata ayyami. Imam Malik ya ce mai jinin istihada bayan hailanta ya cika, kwanakinta ya cika, za ta yi jira kwana, za ta menene? Tatarabbas, za ta yi jinkiri kwana 3. Illa an yazida damu ala 15, sai dai in za ta jira kwana 3, ta kara kwana 3, ta kara kwana 3, kwanaki uku uku da take karawa, in ya kai da kwana ya lokacin ya cika kwana 15, ya ce daga sama da haka sai ta ɗauka cewa istihaza ce. An fahimta? Wannan duk ijtihadi ne. Amma abin da manzo Allah ya fara lokacin hailan na cika, abin da ta saba ɗin kar ta kara koyi ne ɗaya balle kwana uku, kwana uku, kwana uku. Zai a ce ka kara kwana uku uku har karin ya zo ya cika kwana 15 game da abin hailan da aka yi ɗin. To shine sai a ɗauka ayi shi a hailan ta na kwanakin na cika sai ta yi wanka ta yi sallah. Qala al-Hasan tumsiku an salati ba'da ayyami haidha yawman aw yawmayn. Shi kuma ya ce bayan kwanakin hailanta ya cika sai ta dakatar da sallah kwana ɗaya ko kwana biyu, eh wai saboda ta tabbatar. Thumma hiya ba'da zalika mustahada, sai bayan kwana ɗaya ko kwana biyu ta zama mustahada kenan. Duk waɗannan malamai ijtihadi suke yi, kowa gwargwadon fahimtar su yana ijtihadi. Wa qawluhu fi hadith Ummi Salama thumma litastadhfir bi thawbin. Mina ma'anan fal istighfaru an tashudda thawban tahtajizu bihi an mawdi'i dami liyamtani as-sailan. Al-istisfar shine ta ɗauko auduga ko tsumma ko kurzugu ta saka saboda za ta yi sallah, kada jinin ya zo yana zuba, yana zubowa inda zake sallah ko masallaci ko menene. Wa minhu safaru dabba yushaddu ta zarabiha. Fa ala al-mustahadati idza aradat as-salata an tu'alija nafsaha ala qadri al-imkan bima yasudu al-maslak. Sai wannan ya ce a abin mai istihada ta yi iya kokarinta da ta san za ta iya yi kar jinin ya zubo.
Wa yaruddu dama min qutnin wa nahwihi. Abinda za ta sa ko auduga ko tsumma ko zugu ko wani abu ne, abinda za ta sa, abinda ta san za ta sa ya tsare jinin. Fa in galaba damu fa qatara aw sala ba'da al mu'alaja bil istisfar wa shaddu ala qadr al imkan tasihu salata. Yace in ta yi ƙoƙari ta sa auduga ko kunzugu ko tsumman, duk da shi tana sallah, shi jinin ya fito, aka ce sallar ta tayi. Ko tasihu salatuha, abin yafi ƙarfin ka shari'a sai ta ɗauke maka shi. Wala i'adata alaiha. Wa kadhalika hukmu salasil bawli. Ruwiya an Aisha qalat i'takafat ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam imra'atun. Nana Aisha tace wata mace cikin min azwajihi mustahada, wata mace wata cikin matan manzon Allah ta yi itikafi kuma tana istihada. Fa kanat tara al-humrata was-sufra, sai tana ganin jini jaje jaje da abin nan suna yana fitowa. Fa rubbama wada'na tafta tahtaha wa hiya tusalli. Zai ce wani lokaci mu sa ta sa abin kariya mu sa tana sallah. Wa yajuzu lil mustahadati al to wannan magana me yake nuna? Me take nuna? Eh?
Ba sai ta yi alwala duk sallah ba.
Eh?
Ba sai ta yi alwala duk sallah.
A'a. Ma'ana lokacin da take mutum ke sallah, yoyon fitsarin shi fitsarin ya ɗigo, ya bata mai sallah? Sallar ta ɓaci? Ba abin da ko? Wa yajuzu lil mustahadati, to ya ce sai yanzu ya ce menene yake halatta ma mai ciwo mai istihada? Wa yajuzu lil mustahadati al i'tikafu fil masjidi, mai istihada ya halatta ta yi itikafi a cikin masallaci. Wa tawafu, za ta yi tawafi. Wa qira'atul qur'ani. Wa yajuzu lizawji ghishyanuha, mijinta ya halatta ya zakke mata. Kama tajibu alaiha as-salatu was-sawmu, hadha qawlu akthar ahli al-ilm. Wajibi ne ta yi sallah ta yi azumi. An fahimta? Ruwiya zalika an Ali, mazhabin Imam Ali kenan, wa Ibn Abbas, wa qalahu Sa'id ibn Jubair wa Sa'id ibn al-Musayyib wal Hasan wa Ata'. Wannan manyan tabi'ai duk mazhabin su kenan. Qalu fil mustahadati, sun ce mai jinin cuta tusalli wa tasumu ramadana wa yaghshaha zawjuha. Za ta yi sallah, za ta yi sallah, za ta yi azumin Ramadan, mijinta in zai iya saduwa da ita ya halatta ya sadu da ita, don haila aka hana, in mace na haila aka hana mijinta ya sadu da ita. Amma istihara fa, istihara ba jinin haila ba ne, wani jini ne da ke fitowa daga jijiya yana fitowa. Mata ba su san inda yake fitowa ba, sai dai suna ganin fitowar shi. To kuma wannan jini ne, wannan jini ne, ba ta bambantawa. Shine aka bayyana mata cewa jinin haila na fitowa ne daga mahaifa, daga kaza kaza kaza. Wannan jinin istihada jini jijiya ce ta tsage ko ta kece ko ta wani abu, sai jinin na fitowa daga nan. Ba hukuncin su ba ɗaya ba ne, hukuncin su ba ɗaya ba ne ba. Waruya an Aisha anna qalat al-mustahadatu la ya'tiha zawjuha. Wata maganar kuma fadar, a wani fadar aka ce mai istihada mijinta ba zai zakki mata ba, mijinta zai zakki mata, shine daidai. Wa qala Ibrahim al-mustahadatu la yatiha zawjuha wa la tasumu wa la tamassu al-mushaf fa innama rukhisa laha fi salati. Duk wannan ijtihadiyat ne, wannan mas'ala ai ta yi nisa ko. An fahimta? Eh?
Musamman matar ɗaya ce.
Matan ɗaya ce? Wai musamman ma matan ɗaya ce. Eh? Mata waye ce ga zauna da mace ɗaya kaɗai? Eh? A ba larura ba ce, tsoron matanka ce. Ba wanda larura za ta sa ya zauna, sai kana tsoron matanka in. Sa'an nan kuma mace ita kuma ba abin isa ba ne ta ce za ta hana mijinta yin aure ya ƙara. Saboda fadar Allah abin da ke kai kawo fa adalci. Wannan hakkin wane ne? Hakkinki ne ko hakkin shi ne? Hakkin wane ne? Sai kika shiga cikin hakkin shi kina son ki hana shi. Ki mishi adalci ko kin zalunce shi? To duk wanda ka zalunce shi ka yi mishi gata wajen Allah. Allah na tare da shi akan kafa. Allah zai yake ki saboda wannan abu. Abin da ake bincike, wannan abin da nake son na yi hakkina ne Ka nema ko da za ka rasa ranka. Ba hakki na ba ne. Ana manta da Fatima binti Kais ne? Ba a manta ba ko? To haka ake son mutum ya zamo. Mace kenan ba abin haka ake son mutum ya zamo. Ya manzo Allah, gashi nan mijina ya sake ni, sun bani abinci yayi kaɗan, ina ganin bai na fi ƙarfin wannan abinci. Yace a kashin gaskiya ma baki da hakkin abinci. Au taimaka min ma suka yi sadaka kenan ko taimaka, ba hakki na ba ne. Aka ce ba hakki. Yace in ko ba hakki na ba ne ba na so. Eh, na kwanan yunwa zan mutu ne. To da kowa zai yi ƙarfin hali ya tsaya kan hakkin shi, abin da ba hakkinka ba ne ka hakura, da kowa ya tsira da mutuncinsa, da kuma ya tafi daidai. To amma za ka shiga cikin abin da ba hakkinka ba, kana son ka yi tashin hankali a ciki. Duk wanda ka zalunce shi, in ke kika zalunci mijinki, wallahi ki mishi gata wajen Allah, Allah na tare da shi a kanki. In kai ka zalunci matarka, wallahi ka yi mata gata wajen Allah, Allah na tare da ita a kanka. To me ya gwaninta a ciki? Me ya gwaninta a ciki? قال الإمام رضي الله عنه: وعلى المستحاضة أن تتوضأ لكل صلاة فريضة. قالت عائشة في المستحاضة تقعد أيام قرأ. يتي wai mai istihada duk sallan farilla an za ta yi sai ta sake alwala. A ka'ida kuwa in ta yi alwala ɗin kaman taimama, yadda suka yi saɓani a nan haka suka kari juna ilimi a cikin taimama. In yayi taimama yayi sallar azahar, shi sallar la'asar ta zo babu ruwa ɗin, zai sake taimama ne yayi ko kuwa a'a wannan alwalan na nan? Eh? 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 Mutum ya yi taimama ya yi sallar azahar, yana zaune wajen har sallar la'asar ta zo, wani abu daban bai zo ya warware taimaman ba, zai iya yin sallah. Ma'ana taimama dai za a iya sallah biyu da ita? Da shi za a iya? Za a iya sallah biyu da shi? Za a iya? Sai in wani abu daban ya zo ya warware wannan alwalan. Me yasa aka ce za a yi sallah da taimama ɗaya sallah biyu?
Ko rashin ruwa.
Har ko mecece me taimama? Eh? Rashin ruwa shine taimama? Taimama na me? To abin da alwala zai yi taimama za ta yi. Ba haka ba ne ba? Shine ma'ana. Taimama na zuwa ne badalal wudu, maimakon alwala. To za ta riƙe duk abin da alwala za ta riƙe. Sai wasu suka ce a'a, in la'asar ta zo shi ya sake yin taimama. To ijtihadi ne nan malamai kawai. Amma in la'asar, sallar la'asar ta zo, wannan taimaman ba a warware ta da wani abu daban ba ko wani abu, a'a, za a iya yin sallah dai. An fahimta? Haka mai istihada, haka mai salisul baul, haka haka haka. Sura in lokaci yayi? Sura miti na biyar. قال الإمام رضي الله عنه: وعلى المستحاضة أن تتوضأ لكل صلاة فريضة. قالت عائشة في المستحاضة تقعد أيام أقرائها ثم تغتسل غسلا واحدا. Mai istihada jinin cuta za ta zauna kwanakin da ta saba yin haila, in ya cika sai ta yi wanka ta yi sallah. Wa tatawadda'u li kulli salatin, amma duk sallah za ta yi sai ta sake alwala. Wannan mazhabi ne na malamai. Wani suka ce ba sai ta sake ba. قال الإمام: ولا يجوز لها أن تجمع بين صلاتي فرد. Baya halatta ta hada salloli guda biyu da me alwala ɗaya ko wala baina tawafai fardin bi wudu'in wahidin. Wai ba za ta yi alwala ɗaya ta yi sallah azhar da lasar ba ko kuwa tawafi su biyu ba. Wa yajuzu an tusalliya faridatan wa ma sha'at min an-nawafil, amma ya halatta ta yi sallar farilla da nafifilu in sun yi raka'a 100 ta yayi. A wajen ingancin sallah da rashin inganci akwai bambanci tsakanin nafila da farilla? Eh? Babu. Shi.
Yasa duk ijtihadat ne na malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. To wa'annan ijtihadat duk da suka yi ƙoƙari da su dora mu akan yadda za mu yi ibada mu je mu hadu da Allah, shi aka zo ana son a cire shi tun daga asali a kifar. To sai a waye gari a cikin ɗimuwa, ya za mu yi ibada kenan? To shi kenan sai a zo a daina ibada. Allah ya kiyaye. Wa an tahmil al-mushaf wa kadhalika salisul bawl. وجوز أصحاب الرأي لها أن تجمع بين فرائد بوضوء واحد في وقت واحد. Ahnaf suka ce ai za ta iya hada salloli biyu da alwala ɗaya, amma fi waqtin wahidin ko. Wa qala Rabi'a laha an tusalliya ma lam yusibha hadathun ghayru dami. Yace za ta yi, to ka gani, za ta yi sallah a zahar, la'asar, magarba, isha, matukan alwalan bata warware da wani abin sabanin jinin da ke fita ba. Fa amma almustahadatu idza kanat qad nasiyat adataha. To me jinin biki, jinin cuta, istihada, da tana da al'ada sai ta manta kwana nawa ne, la ta'rif waqtaha, ta manta yaushe ne farkon wata ne ko tsakiya ko ƙarshe. Ka taba tunanin wannan? Da tana yi ta san lokacin ta, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, ta san kwana nawa take yi, sai ta zo ta manta, bata san kwana nawa, ta manta da kwana nawa take yi kuma yaushe take yi, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe. Haka zai yi? Eh, eh? Da wahala baya hana faruwarsa ke. Da wahala, ma'ana zai yi amma da wahala, ma'ana ba kowa zai ta haka ba. To yanzu magana kama ta tabbatar da zai yi. Do in ka ce da wahala ba, ana iya samu, ana iya samu. Yana me zai sa a samu haka? Eh? Eh?
Kamar karatun da muka jiya cewa mace ta tana al'ada, amma kuma da ta tafiya zuwa Saudiya misali.
Wannan matsala ce mai yawa, ta fi wancan. Mace ce mai al'ada sai ya ɗauke shekara ɗaya, biyu, uku, sai ta je umra ko haji, jin daɗi a ce, sai kuma ya sake dawowa. Ai ba ta manta al'adar ba, ta daina ne aka ce. Wannan kuwa tana yi ta saba shekara 5, 10, 20, sai ya zo kuma abin ya ɗauke mata, kwana nawa take yi ne, farkon wata, tsakiya ne ko farko ko ƙarshe? Wannan sai in an samu, sai in rashin lafiya ya saru, sai da rashin lafiya. Lafiya kalau haka zai yi da wahala ko? Nasiyat adataha, la ta'rifu waqtaha wala adadaha, yajibu alaiha an taktasila li kulli salatin. Yace sai ta yi wanka a kowace sallah, wata sumu jami'a ramadana, sa'an nan ta yi azumin ramadana, wa taqdi, ta sake ramawa, wa yajtanibuha zawjuha abadan. Faqad ruwiya an Zuhri an Urwa an Aisha anna Umma Habiba bint Jahsh ustuhidat fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa amaraha bil ghusl li kulli salatin. Wannan shazun ne ko? Eh, wannan hadisi ne shaz. Amaraha an taghtasila bi kulli, mana duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka. A aka ce in ma ta yi ra'ayinta ne, amma shari'a ba ta kallafa mata ba. قال الليث بن سعد: لم يذكر ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أم حبيبة أن تغتسل عند كل صلاة، ولكنه شيء فعلته هي. Ita ce ta zaɓar makanta kowace sallah za ta yi sai ta yi wanka, amma ba umarni ne na shari'a ba. An fahimta? Lokaci ya cika ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.